Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji fadar Aminu Ado Bayero ta yi gargaɗi ga mutane da suke cewa da suke kiran Aminu Ado Bayero a matsayin tsohon sarkin Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Fadar sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ta yi gargaɗi ga jama'a da suke kiran Alhaji Aminu Ado Bayero a matsayin tsohon sarkin Kano. Gargaɗi: kada ku sake kiran Aminu Ado Bayero tsohon sarkin Kano, cewar fadar Aminu Ado Bayero kamar yadda wakiliya ta tabbatar. Har yanzu dai ana rigima kan masarautar Kano tsakanin Alhaji Aminu Ado Bayero da kuma Khalifa Dr. Muhammad Sanusi na biyu, inda kowa ke bayyana kansa a matsayin sarkin Kano. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Abba Kabir Yusuf ne ta sige Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Kano, inda ta naɗa Khalifa Muhammad Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano, amma Aminu Ado Bayero ya ƙi yarda da hakan, inda ya kai lamarin zuwa kotu. Yanzu haka dai lamarin na gaban kotun koli, inda ake jiran sakamakon ƙarshe kan lamarin. A wani hannu kuma ku ji 'yan bindiga sun kai hari jihar Zamfara, sun sace mutane 30. Wasu 'yan bindiga sun kai mummunan hari a wani ƙauye da ke cikin jihar Zamfara, inda suka sace aƙalla mutum 30 daga cikin mazaunan yankin. Rahotanni sun bayyana cewa maharan sun kusa cikin garin ne da daddare, inda suka buɗe wuta kan mazauna kafin su yi awon gaba, mata da maza da matasa. Wani mazaunan yankin ya ce babu jami'an tsaro a lokacin da harin ya faru, lamarin da ya baiwa 'yan bindigar damar gudanar da ta'addancin su cikin sauƙi. Har yanzu ba a samu bayanai daga hukumomin tsaro ko gwamnatin jihar ba dangane da harin. Zamfara ta daɗe tana fama da matsalar 'yan bindiga da ke addabar al'umma tare da sace mutane da dama domin neman kuɗin fansa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.